Assalamu alaikum. Malam, mace ce ta shayar da jariri, sannan daga baya kuma ta haifi ya mace. Kafin ta shayar da ita sai Allah ya mata rasuwa.
Kafin ta shayar da diyar?
Sai Allah ya mata rasuwa.
Diyar ko maman?
Diyar.
Na.
Mace ce ta shayar da wani yaro jariri, sannan daga baya ta haifi mace. Ba kafin ta shayar da ita din sai Allah ya mata rasuwa, sai aka kai yarinyan wani wuri wajen shayarwa.
Yaron.
To yaya alaƙar wannan yaron da wannan jaririyar?
Akwai alaƙa mana, wa akhawatukum min ar-rida'a. Saboda haka akwai ƴan uwantaka tsakaninka da ita wajen shayarwa. Duk da ita mahaifiyar bata shayar da wannan diyar ba, ita yanzu wannan ɗan, tunda wannan jariri ne namiji ko, ita kuma wannan mace ce, ita yanzu ruwa biyu ne. Kaga nan gidan mamanta, can kuma gidan me matar da ta shayar da ita. ‘Ya'yan matan da suka shayar da ita rankatakaf ba aure tsakaninta da wannan. Kai kuma ba aure tsakaninka da wannan yarinyar, saboda mamanta ta shayar da kai, ta zama ‘yar uwarka wajen shayarwa, duk da ba shayar da ita ba. Saboda haka babu aure tsakaninku da juna.
Ya ce malam ya yi bayani jiya, ce ya yi bayani yanzu mace idan ta riga mijinta rasuwa ita ce matarsa a aljanna.
Na'am.
To idan dama baya son ta, lallaba ta yake yi, sai kuma Allah ya anshi abinsa.
Wato ya tuna matar tana haɗa mai zafi kenan. Allah ya shirye ka. Ko da baka ƙaunanta, a lahira babu bakin ciki. Allah ya ce wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Allah ya ce muka cire abin da ke cikin zukatansu na kwafi da ƙiyayya, za a cire a zukata. Ikhwanan ala sururin mutaqabilin, za ku zama ƴan uwan juna akan gado mai kallon juna. Saboda haka in dai ka shiga aljanna, matarka ta shiga aljanna, kafin ku shiga aljanna duk wani ƙiyayya da zafin da matarka ke haɗa maka a duniya, kana jin anya kuwa in dai ta shiga aljanna to tare za ku zauna. Ana fahimtar wannan? Wannan ƙiyayyar da zafin da kake ji Allah zai cire maka kafin ta shiga aljanna, kai ma kafin ka shiga aljanna. Ana fahimtar wannan? Saboda haka ba wani damuwa da Allah zai bari a zuciyarka kafin ka shiga aljanna. Kuma ai akwai sirrin da yasa Allah ya karɓe ta. Kaga a duniya ta haɗa maka zafi, sai dai in ba 'yar aljanna ba ce ita, bi ma'ana ta mutu tana shirka, to kaga a tafau ba za ta zama matarka ba ko a lahira. Tunda me? Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Wanda ya tarayya da Allah, tabbas Allah ya haramta masa shiga aljanna kuma makomarsa wuta. Kaga wannan makoma wuta kenan. Amma in dai koda ta shiga wutan, za ta fito daga wuta, ba shirka ta yi ba, saban Allah ne, matarka ce still, kuma za ta shiga aljanna tare da kai a gidanka. Kuma wannan ƙiyayyar Allah ba zai sanya maka shi a zuciyarka ba aljanna. Dan aljanna ba a bakin ciki, kuma ba ta zuru a aljanna. Ba gwauro. Duk wanda ka gani sai ya shiga aljanna da mata. Gwagware da suka mutu kafin su shiga aljanna, dan manzo Allah ce ma fil jannati a'zab, a aljanna ba gwauro, ba gwauro ko ta zuru, babu shi a aljanna. A duniya akwai su iri-iri, amma har da titibirai akwai su, amma dai a lahira ba gwauro. Kafin ka shiga aljanna za a baka mata. Mata a duniya da suka mutu ba miji, su ma za a aurar da su, sannan a ƙara maka da hurin ain. Allah ce wa zawwajnahum bi hurin ain. Saboda dukkan mu nan ba wanda bai da hurin ain, kowa a cikin mu ne yana da hurin ain. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ruwayan Tirmidhi ya ce idan matarka ta duniya ta hada maka zafi, ta kular da kai, ta fusata ka, hurin in naka na aljanna za ta taya ka kishi, sai ta zage ta, sai ta tsine mata, sai ta ce fulanatu bintu fulan, wacce yar wani, qatalaki Allah, Allah ya tsine miki albarka. Amma tadrina anna fulanan dakhilun indaki yushiku an yufariqaki ilaina. Baki san wanan nan mijinki ba dan cirani ba ne a gidanki, yana gab da mutuwa ya zo ya tadda mu a aljanna muna jiran shi ba. Kaga in tana cewa alpha and omega, ni kadai ne a gidan mijina, to ga hurin in ɗinsa suna nan suna jiransa. An gane wannan? Yawa, su kuma mata sai su kiyaye fusata mazaje. Na san wata tana nan tana cewa to ni in ni ya fusata ni ba yanzu ya hukunci? Ba tsinuwa a kan shi.
Eh, babu tsinuwa a kansa. Haka ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce ina ganewa kina fushi da ni, kuma ina ganewa muna zaman lafiya, yake cewa Nana Aishatu. Sai ta ce ya kake ganewa ina fushi? Sai ya ce in na fusata ki a ranan, to ko rantsuwa zaki sai ki ce wa rabbil ka'aba wa rabbi Ibrahim, na rantse da ubangijin Ka'aba, na rantse da ubangijin Annabi Ibrahim. Ba za ki ce wa rabbi, amma in dai muna zaman lafiya ban fusata ki ba, za ki ce wa rabbi Muhammadin, na rantse da ubangijin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ta ce ka san ina kaunanka, amma fusata ni da kai ne yasa ma ba zan kira sunanka ba. Kaga wannan ɗabi'a ce ta ƴa mace ko? Eh, in tana kiran ka honi sai ta ce kai. In ka ji an ce kai, kaka ce ke. Yawa, sai kai ka mai da martanin, sai ka ce honi, shikenan kaga ka mai da mata da aniya. Allah ya samu dace.